Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa, babi na 7. Sallamar wani yaro ce ta ratsa shirin da gidan yayi kamar mutuwa ta gifta. Abba ya amsa sai yaron ya ce an ce baby ta zo. Na tashi da sauri na shuri takalma sai da na kai bakin soro sai na wayoyo dan na ji a jikina no suka bi da kallo. Dama na zarki haka. Na fita ina tunanin ko dai na kuma wani laifin ne. A fili na ce gara ma a yi min auren in tafi tunda har sun soma gajiya da ni. Na isa gunsa ina faɗin yau Jamila ta ƙi kawo mana tabarma. Yaya sun tafi kenan? Ya ce sun tafi. Na ce amma sun faɗa maka komai yadda aka yi? Ya ce baki ji ba da Abba ya shigo? Na ce ban ji matsaya ba a maganar na saka musu baki. Umma ta jefe ni sai kuma suka yi shiru. Ya ce subhanallah, me za ki sa ki saka bakinki cikin maganar su? Na ce yayi shekara fa Umma ta ce kuma kai na san ba za ka shekara ba da matarka ba. Ya ce banda haka yayi ni ma ba zan iya ba. Ya ce baby bai kamata ba kina saka baki a maganar manya. Hajiya tana da zafi, in kin je kina mata irin wannan za ku samu matsala wanda hakan zai kawo matsaloli a cikin zaman auren mu. Ni kuma bana son a ce ni da ke mun rabu saboda akan Hajiya zan iya komai. To gaskiya in kina son mu daidaita ni da ke to sai kin sawa bakin ki linzami. In manya suna magana babu ruwanki. Na sunkuyar da kai. Insha Allahu na daina. Ni ma jiya ne suka fara wannan kukan da ni amma bana yi. Ko yanzu a maganar ka kaɗai suke cewa na canja, ni kuma ban ga canjin ba. Ya ce ni ma na gani don haka ki dawo kan hanya. Na ce to amma kai ai za mu iya tattauna magana auren mu ko? Ya ce sosai ma kuwa. Na ce to yanzu faɗa min yadda aka tsaya. Ya ce Abba sun ce za su yi shawara domin shi ma wan Abban cewa yayi tunda na ce abin da ake da shi a kawo ki ba matsala. To na shiga ganin gara a yi bikin kawai. Shine aka ce a shawarci ummanki. Na ce to umma tana kiran shekara. Ya ce Allah dai ya zaɓa mana mafi alkhairi. Na ce amin. Ya ce ni ma dai ya kamata in tafi da har zan wuce. Sai kuma nake tunanin ba mu yi sallama ba. Na ce yanzu sai yaushe? Ya ce ba zan sa lokaci ba gaskiya tunda an bani ke, amma kowane lokaci za ki iya gani na. Zan ba da waya a kawo miki saboda za mu ke yin magana akai-akai. Na ce to don Allah kar ka manta da ni kaji. Yayi yar dariya sannan ya ƙasa da murya. Ashe zan manta kaina. Ina mugun son ki baby. Cikin farin ciki na ce ina son ka Aliyu na. Sai kuma na ji kunya na saka hannu na rufe fuskata. Murya Abba na ji yana cewa Malam Aliyu bari in baka saƙo ka faɗa magabatan naka. Aliyu ya ce to shiga gida sai kin ga saƙon. Na ce to ka gaida su Hajiya da su Anisa. Na laɓe a soro ko zan ji me za su faɗa amma bana ji. Dole na shiga ciki Umma har ta kwanta. Na leƙa ɗakin ta ina yi mata sannu ko dai ta yi banza da ni ko kuma ta yi bacci. Na fita na je na saka tuwo na ɗebi ruwa a kofi na shiga ɗakin mu na zauna ina ci. Jamila ta shigo da shirin baccinta ta ce yayi baby ki sa su Jafar su yi fitsari in kin gama. Yau duk ni na yi aikin ki a gidan nan. Na ce me kika yi nawa da zaki faɗa haka? Ta ce ni na tace gasara kuma na kammala komai. Na yi ‘yar dariya ni da zan tafi ma gidan mijina daga can zan ke zuwa ina miki aikin. Jamila ta yi gilala tana kallon ta sannan ta ce gaskiya yayi baby abinki ya soma wuce tunani kuma ko a jikinki. Na kalle ta ni kuma me kike bani mamaki ko da yake na miki uzuri bari ki faɗa soyayya zaki gane abin da ya same ni. Ta ce haka ɗazu kika ta rera waƙoƙin soyayya a gidan nan ke da wani yayi waƙa sai kin masa wa'azi. Na suɗe robar ina lashe hannu na ce duk ba wannan ba faɗa min abin da su Umma suka yanke da na fita. Abba ya tsorata da yadda kika yi. Ya ce Umma ta yi haƙuri a yi bikin nan a haka yadda kike yi ya nuna kin matsu da aure. Abin da aka samu a kai miki. Da ƙyar Umma ta yadda domin har abin sai da ya kai su kamar za su yi sa'insa. Daga bisani Abba ya lallashe ta amma tana ciki da ke za ku gauraya da safe. Na ɗan yi jim har ga Allah ni ban ga abin laifi ba amma dole in ke yin shiru don in samu zama lafiya. Na dubi Jamila wadda ta kwanta tana ƙoƙarin rufa. Na ce amma ya suka yi matsaya a ƙarshe? Ta dago kai zaki ji a bakin Umma da safe. Shawarar da zan baki kuma ita ce ki ba Umma haƙuri sannan ki daina magana sam in ana zance. Na miƙe tare da faɗin zan kula sosai. Da safe Umma bata amsa gaisuwa ta ba. To nan ne fa hankali na ya tashi. Na soma kuka ina bata haƙuri. Ta ce haƙurin me zaki bani? Ni asuwa ɗan wake a otal ba dai ɗa namiji ba ne baby Allah ya ba da sa'a. Na ce Umma wallahi ni fa ban san me zan ce miki ba ne ki yi haƙuri na tuba dan Allah. Abba ku yi haƙuri ni ban san cewa ba a magana ba. Ya tashi ya ce tashi ki je ki yi aikin ki. Ta haƙura. Na fita ina sharɓan kuka. Ina jiyo Abba yana baiwa Umma baki tare da nuna mata cewa ƙuruciya ce kuma mu gode wa Allah salamatu da ya ba mu yara masu kamun kai da nutsuwa. Duk tsukunnan yaban su ake. Allah ya sa musu albarka kar ki fusata.
Allah shine mai rufin asiri, a bar auren a lokacin da aka sa shi. A ranar wani matashi ya sallama, muna Islamiyya. An ci sa'a Abba yana gida, suka gaisa, ya ce Aliyu ne ya aiko shi da saƙo ya bawa Amira. Abba ya amsa, waya ce sabuwa a kwali, sai layin da kuma kati wanda ya ce a ce in ta saka ta kira shi. Abba ya ce to insha Allahu za a bata, ta je Islamiyya. Na yi murna sosai lokacin da muka dawo. Umma ta ɗan saki jiki har ma ta karɓi wayar ta sa albarka. Ta ce ki kula, wannan shafawar ba wuya ta fashe. Na ce to. Na saka layi na katin na shiga ɗaki. Na kira wata namba ɗaya daga cikin lambobin da ke jikin wani kati da ya sako a cikin kwalin. Wani ya ɗauka, na ce Aliyu nake nema. Ya ce mai gida baya nan, ya yi tafiya. Na ce Shamaki fa nake tambaya. Ya ce ni ma shi nake magana, ya tafi China ɗazu. Na ja tsaki sannan na kashe waya. Yana faɗin ni Aliyu na ko filin jirgi baya zuwa bare wata China. Na sake ɗauko katin don in duba wata lambar, sai na ga yayi wata lamba alama da biro a ƙasa ya rubuta ki kira wannan layi. Cikin sauri na saka na kira. Ya ɗaga, baby zan kira ki kin ji? Na ce to yayi, na gode. Ina jira fa ka kira ni fa. Ya ce kar ki damu. Haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya. Iyayena suka tada hankali wurin neman kuɗin da za a yi min kayan ɗaki. Aure saura sati 3 da 'yan kwanaki. Umma ta sanar da baba har Kurna ta je. Baba ta ce Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Abin da za a yi yanzu, za ta sa a kama akwatinta guda 5 a saida su, a zo a awakinta guda 5 a saida su, a zo a karɓa a sai min kayan kicin, kuma za ta sanar da sauran dangi. Shi kuma Abba an sanar da dangi sun nuna murna, amma da suka keɓe sai ƙanwar babanmu Saratu, wadda dama ba sa shiri da Umma, ta ce shi Abba na su bebin da ya kama ya sa rana sati 4, ƙila ya tanaji kuɗin da zai yi mata kaya da na abinci da za a dafa. Dija ta ce ni ma dai na yi mamaki, muna neman gudunmuwar sauka mu bashi, shi kuma yana tattaro aure, abin da Allah ya bani shi zan ba da. Saratu ta ce ita matarsa don hauka ga ta da tsohon ciki, shine ta yarda da wannan gangancin. Ko da yake ƙila ma ita ce ta ce a saka don a ce ‘yarta ta riga 'ya'yanmu aure. Dija ta ce ko wani kwashe ne kuma zai ɗebi wannan yarinyar kamar taɓarya oho. Matar waliyin ta taɓa baki tare da faɗin jiya da na shiga murna ai na ga 'yar da wata ƙatuwar waya, wai saurayin ya aiko. Shi ko abban su Zuhura sai rawar kai, shi ga waliyi. Na ce 10,000 dai ya baka a bikin Ummi, don haka sai ka nemi 12, kar ka ji an ce waliyi ka fara neman siyan gado. Suka sa dariya. Gara dai ki faɗa masa don ga sunan riɗa-riɗa, duk wadda ta samu shi ma hidimar ce a gabansa. Haka suka yi ta maida zantuka tare da alwashin za su zura ido su ga abin da zai biyo baya. Har kwanaki 2 ina jiran kiran yaya, ni kuma in na kira bata shiga. Hankali na duk ya tashi amma babu dama in yi magana. Sai Jamila kawai in na faɗa mata sai ta ce bani da aji, wai in jira ya kira ni. Ranar kwana na 3 ina zaune kan tabarma a tsakar gida ina rubutu sunayen waɗanda zan kai wa katin sauka, ƴan uwa da ƴan makarantar bokon mu. Jamila nake kira ta raka ni. Umma ta ce to kuma yaushe zaki kai na ƴan Kurna? Na ce sai mu kai ranar Lahadi ko Asabar tunda bata da boko sai mu je. Umma ta ce hakan yayi, saura ku kuma zuwa wani gidan. Na ce insha Allah babu inda za mu ƙara zuwa. Wayata ta soma kiɗa, na ɗauka da sauri. Sanyin zuciyata, haka na rubuta a lambarsa. Na tashi na shiga ɗakin mu, na ɗauka da sauri. Cikin shagwaɓa na ce sanyin zuciyata shine ka ƙi ka zo ko? Ya ce my baby ki yi haƙuri, tafiyar gaggawa ta taso min. Na ce na kira wata lamba aka ce ka tafi China. Ya ce a'a, Kaduna na je, ina can har yanzu akan wasu kayan mu. Na ce to Allah ya tsare. Shi yasa na ce ni Aliyu na ko filin jirgi bana zaton ya taɓa zuwa. Yayi dariya. Na taɓa raka mai gada ba so ɗaya ba ma. Na taɓa raka mai gida ba so ɗaya ba ma. Na ce Allah ya sa kai ma wata rana in raka ka. Ya ce amin. Allah ya sa mu hau jirgi tare. Na ce amin. Ya ce to ya ake ciki, menene labari? Na ce wanne zan baka? Ya ce sabo wanda yake tashi. Na ce kati zan kai in raba na sauka in Jamila ta dawo. To kuma na bikin yaushe za a raba? Ya katse ni. Kaga kar ka wani damu da katin biki, duk kashe kuɗi ne. Karatun saukar mu Asabar ne ɗaurin aure Lahadi, sai a faɗa wa kowa a haka. Ya ce tab, auren mu a ce ba kati baby, ko bashi ne ni zan ci don in buga mana katin biki. Don Allah kar ka ci bashi a zo ana sallama da kai. Na faɗa cikin shagwaɓa. Ya ce ai misali na yi. Abubuwa sun kankama, lokaci yana ta ƙarasowa. Munafinci ba ga maƙota ba, ba kuma ga dangi ba. Umma su Fati har gida ta zo wai Allah ya sanya alkhairi, amma har da cewa Umma ashe Ku da tana jin ku. Auren Fati sai bayan babbar sallah, mu masu ƙaramin ƙarfi. Umma ta ce Allah da ya kawo mijin a lokacin da masu gori suke gori shine zai kawo abin da za mu kai mata. Ina jin su umman su Fati aka wuce ana borin kunya. Umma ta ce Allah kai za ka yi mana wannan lamarin, Allah ka taimake mu. Sauran kwana 4 walimar mu, kwana 5 kuma a ɗaura mana aure. Ya aiko min da katan lemo guda 5 wai na walima. A daren ranar ne ya zo gurin Abba ya nemi alfarmar a ɗaga auren mu zuwa wani satin. Walimar mu da sati ɗaya kenan. Abba ya ce ba damuwa, ya shiga ciki ya sanar da Umma, sannan ya ce in fito. Mun gaisa yake faɗa min wai gyaran ban ɗakin gidan za a yi shine dalili. Na ce to Allah ya kai mu, amma ban so haka ba. Ya ce kamar yau ne, yanzu ki faɗa min me da me kike buƙata a guri na. Na dube shi kamar me? Ya ce kuɗin lalle da fati ko ba za ki yi ba? Na ce zan yi, amma kana da kuɗin ne? Ya ce in kin ji makaho yana cewa a yi wasan jifa, ai ya taka dutse ne ko? Ki lissafa min duk abin da kike so na biki zan miki daidai ƙarfi na. Na ce to kana son mu kira DJ ko baka son kiɗa? Yayi yar dariya. Kin ga baby, zan kama miki ɗan wuri ku yi fati da ƙawayenki, amma ban da maza. Na zaro ido, kar ka matsa wa kanka, ƙila Abba ma ya ce ba za a fita fati ba. Kawai zan yi DJ na a can filin. Na nuna mishi da hannu, ya kalli gurin, shikenan zan sa a zo a sa kujeru. Na ce to na gode, Allah Ubangiji ya ba da yadda za a yi. Ya ce amin, ina jin daɗin addu'o'inki. Zan tafi, ki tura min sauran abubuwan ta text sannan sai in kawo miki ko? Na ce to yawwa, dama zan tambaye ka ko zan iya buɗe WhatsApp. Ya ce wannan ki bari sai in an kawo ki zan buɗe miki da kaina. Na yi murmushi tare da faɗin nagode. Na ce yawa, jira ni ina zuwa. Na shiga gida da sauri, na ɗauko katin saukar mu, na ɗauko na kawo masa. Na ce gashi dan Allah ka zo, tunda ma an ɗaga bikin ai dai zaka zo ko? Insha Allah zan zo. Ki shiga gida zan aiko miki da katin auren shi ma, sai na Fati ki rubuto min yadda ke son ya kasance. Zan yi magana ya ɗaga min hannu, kar ki ce komai ki shiga gida. Na ce to sai da safe. Har na juya ya ce yauwa na tuna baby. Na waiwayo, ki faɗa Abba za a kawo lefe zuwa jibi. Zan dawo. Ya kuma cewa shiga gida kawai. Dole na wuce ina waiwayensa, fata na Allah ya sa ba bashi zai ci ba. Jamila sai murna suke ita da Umma za a kawo lefe. Ni kan ba ta wannan nake ba, ɗaga bikin shine abin da yafi komai bani takaici. Sai dai bani da damar in yi maganar da wani tunda duk ba su fahimta ba. Ashoban walimar mu shi aka maida ashoban biki. Wannan ɗagawar sai ba da damar zuwa a siyo, musamman ƴan uwa da ƴan matan lungun mu waɗanda suka bayyana kansu a matsayin ƙawayena, har da su Fati. Kullum sai sun shigo mun tattauna yadda za a yi fati. Tare da taimakon Jamila na rubuta yaya abubuwan da nake buƙata. Kuɗin lalle da wankin kai, kuɗin fati, kuɗin kwalliya. Ina tura masa ya rubuto cewa kin manta da na gyaran jiki. Na yi yar dariya, shi dai yaya baya rabo da ɗora kansa ɗawainiya. Umma ta tashi hankalinta game da kayan ɗaki. Da safe ta aiki Jamila a kira mata aminiyarta Umman Amina. Jamila bata jima da dawowa ba Umman su Amina ta shigo. Ina jin su daga ɗaki Umma tana faɗa mata zancen kawo lefe. Ta ce tunda sun yi lefe maganar kaya katako mu ma dole mu dage ko ba masu tsada ba ne. Umman su Amina ta ce haka ne. Dama abin da yasa na ce a bar batun kayan katako a sai katifa da kayan girki, saboda ya ce ba matsala kuma ba shi halin lefe. Akwai wata mafita guda ɗaya in har Abban su baby zai yarda, akwai masu ba da taimako na kayan ɗaki, wani foundation mai suna Zina. Umma ta ce ina jin su a rediyo suna yi wallahi. Umma su Amina ta ce da sai a rubuta takarda a tafi da yarinyar a kai musu in so samu ne yau ɗin nan. Umma ta ce ai damuwar da ƙyar Abban su yadda. Umman su Amina ta ce akwai mafita, baby ba tana nan ba, ta zo yanzu in faɗa mata abin da za ta rubuta, ni sai in sa ta a gaban kai takardar. Na dan zaro ido a inda nake a laɓe. Zina su ne waɗanda yake yi wa yaron shago fa. Ƙwala min kira Umma ta yi, na amsa na je aka ce in ɗauko takarda da biro, na ɗauko muka zauna. Umman Amina tana faɗin ina rubutawa. Neman taimako ne don Allah an saka bikin har an ta ɗagawa saboda ba a samu kayan ɗaki ba, har ma magana tana nema ta lalace, wai in sa cewa ni marainiya ce. Sai na rubuta iyayena ba su da hali, gashi an saka auren kusa. Da na gama aka sa lambar wayata da ta Umma. Umma su Amina ta ce shirya maza bari in je in bar wa Amina sallahun girki. Tana fita na ce a Umma, Hajiya Zina ita ce uwar ɗakin yaya fa, mahaifiyar mai gidansa da muka je. Ta ce to fa wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa, bari ta zo in ji ya za a yi. Da ta dawo Umma ta faɗa mata halin da ake ciki, sai ta ce ai mu ofishin suna.
Foundation ɗin za mu je. Ba za su sani ba, amma bari ya ji labari. Muka haɗe da sau zuwa titin Ɗanbare, muka je wata Zina Plaza. Mun shiga ofishin muka gaida wadda muka samu, sannan muka faɗa mata buƙatar mu. Ta ce yaushe ne bikin? Muka ce kwana 12. Ta ce shine za ku kawo takarda yanzu? Umma Amina ta ce ‘'yan nan ku yi haƙuri. Da muna sa rai cewa za mu iya siyan kayan ne, sai kuma muka ga ba wata mafita. Ta amshi takardar ta buɗe ta karanta, ta yatsuna baki. Ku ba marainiya bacci kenan, kuma gashi babu sawunta bare na mahaifinta. Ummar su Amina ta lanƙwashe murya kamar marainiya ta ce mana a taimaka mana. Matar ta ce gashi nan an rubuta iyayena ba su da ƙarfi. Umma Amina ta kalle ni, na sunkuyar da kai, ta ce Hajiya ita ce ta rubuta, bata iya rubutun ba ne, a taimaka. Ta yatsa na fuska, sai ku haifi yara ku kasa amfana musu komai. Hajiyar bata shigo ba, in ta shigo zan bata, amma bana sa ran za ku samu domin an cire list a wannan wata. Ta kalli Umman Amina kamar kun ba da ajiya sai a ƙurarren lokaci irin wannan. Umman Amina sai haƙuri take bata tana roƙonta, ita kuma sai yaɓa mana magana take yi. Baƙin ciki kamar in fice ko in hau matar da duka. Ta kalle ni, wannan ce matar kenan? Umman Amina ta ce ita ce. Ta taɓa baki, kada ki jawo shi na yarinya, laifin iyayenki ne. Zan ba wa Hajiya takardar ku in ta shigo, su ma suna da biki ne ba ta zuwa sosai. Na dai yi musu godiya muka fice. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri.